Da alama dai shugaban ƙasar Benin ya yi amai ya lashe abinsa. In dai ba ku manta ba, kwanakin baya ya tabbatar da cewa ya yanke duk wata hulɗa tsakaninsa da jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma yanzu shugaban ƙasar na Benin na ƙoƙarin cewa zai buɗe ƙofar wato ba dukkanin 'yan Nijar. Domin dai yanzu maganan nan ma da ake yi, shugaban ƙasar na Benin ya buɗe wato iyaka, ma'ana boda ta jiragen ruwa ga jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa bodar wato ƙasar ta Benin da zuwa ga Nijar a buɗe take, musamman ma ta ɓangaren abin da ya shafi jiragen ruwa da ake safara domin fito da kayayyaki da suka shafi kayayyaki, atamfofi, shinkafa da sauran abubuwa. Dama dai ƙasashen guda biyu za a iya cewa ƙasashe ne da ke maƙotaka da juna kuma suke wato da matuƙar wato tasiri ko kuma wato da za a iya cewa dangantaka ta kusa da kusa. Sai dai kuma za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ne aka fara shiga takun saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da wasu sauran ƙasashe, wanda za a iya cewa hakan kuma shi ya ƙara kawo takun saƙa. Shugaban ƙasar dai na Benin a yanzu haka za a iya cewa ya shirya tsaf domin dai wato tabbatar da cewa an ci gaba da yarjejeniya ko kuma ƙulla wato duk wata alaƙa ta kasuwanci da shige da fice tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin, a daidai gaɓar da ake ganin cewa jamhuriyar ta Nijar ɗin yana samun ƙarfi da kuma wato samun wato abubuwa na musamman wanda za a iya cewa suke matuƙar wato mahimmanci, wato musamman mata wajen wato abin da ya shafi abubuwan da za su wato kawo ci gaba ƙwarai da gaske. Sai dai kuma wasu mutane na kallon cewa buɗe bodar da wato daga baya kenan, domin kuwa tun daga farko an buƙaci irin hakan ko kuma dangantakar a daidai lokacin da jamhuriyar Nijar ɗin ke buƙatar taimakon ƙasashen duniya. A lokacin kuma za a cewa ƙasar ta Benin dai ta juya mata baya, sai kuma yanzu da ƙasashen duniya za a iya cewa suka fara alaƙa da jamhuriyar ta Nijar. Idan muka ɗauki ƙasar Rasha da sauran wasu ƙasashe, Mali, Burkina Faso, dama dai sun kasance manya-manyan ƙawayen jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Rasha na ɗaya daga cikin ƙasashen da Nijar za ta yi alfahari da su, musamman ma a wajen wato ƙulla yarjejeniya, da kuma ƙasar Sin wato China, wadda kuma an ƙulla wato yarjejeniya ta haƙan ma'adanai, wanda a baya dai za a iya cewa jamhuriyar Nijar ɗin ta damƙa waɗannan wato ma'adanai, wato ko kuma a ce wato ƙasar ta Faransa ce ke ci gaba da amfana da irin waɗannan ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Jamhuriyar ta Nijar dai na da ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke da ɗumbin arzikin ƙasa, wato musamman ma idan aka duba ɓangaren abin da ya shafi uranium, dinari da dai sauran abubuwa wato rama wanda ba ma za su lissafu ba da jamhuriyar Nijar ɗin ke da su. Sai dai kuma a wancan lokaci jamhuriyar ta Nijar ba ta cin amfanin irin wannan arziki da take da shi. A nan gaba dai ana fatan jamhuriyar ta Nijar dai bayan da ta samu 'yancin kanta za ta amfana da irin wannan dukiya da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hore mata a ƙarƙashin ƙasa. Yana ɗaya daga cikin wato ƙoƙarin da ministan wato cikin gida ko kuma na wato ƙasar ta Nijar, Mr. Lamine Zeine, yake yi domin zagaye ƙasashen duniya ta wajen ƙulla alaƙa da su, domin hakan ne ka iya taimaka ma jamhuriyar ta Nijar a daidai gaɓar da za a iya cewa ta yi bankwana da Faransa.